Jagoran gaskiya. المدبر ربنا tutal mulka liman tasha. Allah don annabi ban hikima ne ma na sha. Jagorancin annabi zan yi wa baiti 10. Manufar mu akwai ƙwaya, a yi mulki bisa gaskiya. Ya haɗa kayan al'umma tare da saɓanin suma. Sanda ya sauka Madina ai Ausu da Khazraju ba zama. Lafiya sai rigima ga yaƙi marashin kama. Ya haɗe su a ƙarƙashin kalmar nan ƙwaya ɗaya. Ya inganta tsaro da adalci mai taɓa zuciya, mai laifi ya yi ayi mai hukunci ba wata wariya. Ya aje haddin laifuka kowannen su gaba ɗaya, ya tsai da zubar da jini ya sa kisasi khairul anbiya. To a siyasar shugaba ya gina babbar cibiya da ta ɗora akan ginin asasin kyautata tarbiya. Ya gina daular unity, wato wahadaniya, ya kau da ƙabilanci ya tattoshe barababiya. Shi ya tsare mana hankali har da tunani na mudu, ya hana mu ta'ammuli da kayan maye amjadu. Ya ce duk wani sinadari da zai saka maye mu gudu daga yin sha'ani da shi, tunda yana jawo tsiya. Har yau ya kula dai ƙwarai ta fannin kiwon lafiya, shi ya fito da rigakafi ya yi wa lalura dajiya. Ƙwayar cuta ya faɗa akwai ta idan muka waiwaya, har ya hana a yi bawwali a ruwan da baya tafiya. Masu sana'a ƙanƙana da manyan ma bai bar su ba, ya kafa tsarin dogaro da kai bai bar mu a haka ba. Tsara birane shi ya yi har da ginin su muje gaba.